Wanda shi ma tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmi ne na ƙasa, wato MSS, da ya zauna a wannan wuri. Muna fata Allah ya mana muwafaƙa cikin ‘yan kalmomin da za mu faɗa. Wannan kujera ce ta malamai, ba tamu ɗan boko ba. Kun san shi Malam Mansur malami ne. Alhamdulillah, ina kullum yana cikin ‘yan uwa da muke alfahari da su, waɗanda Allah ta'ala ya wa muwafaƙa wajen dagewa da karantarwa, kuma karantarwa a bisa tsari madaidaici, ba tsari na hayaniya ko ƙoƙarin tozarta wasu ko birge wasu ba. Madarar karatu yake bayarwa. Kuma alhamdulillahi, shi Allah ya azurta shi da wannan, haka ya taso da himma da ƙoƙari ga duk wanda suka san shi. Mu ba mu daɗe da fara alaƙa da shi ba, ba zai fi irin shekara 30 zuwa 33, 4 ba haka da suka wuce. Lokacin da muke musabaƙa a ƙarƙashin jihar Bauchi kafin a raba jihar Bauchi da jihar Gombe. Musabaƙar da muka yi ta ƙarshe tare da su ita ce musabaƙa ta ƙarshe da muka yi, wanda kuma nan ne lokacin Allah ya sa ya yi muwafaƙa, ya yi na ɗaya a izu 20 a jihar Bauchi, kuma ya je na ɗaya a izu 60, kuma ya je na duniya. To Allah cikin hikimarsa kuma ya sa alaƙar tana nan har lokacin da muka je jami'a. Shi ya yi diploma, ni na yi IJMB a nan a Bauchi. Sai muka je muka haɗu a jami'ar Bayero ta Kano shekara ɗaya, an ba shi aji biyu a law, an ba ni aji biyu ni kuma a high, shi yana law ina high, ko haka ba. Yana karanta economics, koyaushe muna tare, alhamdulillah. Tare muke zuwa, ina tuna lokacin da muke zuwa karatuttukan Malam Ja'far a Gadon Ƙaya da kuma musamman sallan Juma'a a masallacin Ɗorayi. Za mu je mu zauna tun 11:30 don mu samu sahu na biyu. Ka san mu yara ne, ba za mu zauna a sahu na gaba ba. In ka zauna a sahu na gaba, za a zo a ce matsa. Amma muna so muna kallon liman, ko ba haka ba? Ana haka Allah cikin hikimarsa bayan mun gama aji biyu, muna aji uku. Ana ga kamar muna ko mun gama first semester, sai ya samu admission a Madina. Ana ta contemplating, to shi gaskiya shi fa law ɗin nan bari ya ƙarasa. Allah ya ji kan Malam Ja'far, shine ba shi shawara cewa ka ga je ka karanto shari'a ka zo ka jona law ɗin. Kuma haka Allah ya kaddara. Gashi yanzu bayan haddan Qur'ani, bayan kasancewarsa mufassir, malamin fiqihu, alfaqihu ko masanin fiqihu, al-imamu shugaba, kuma professor na law, sannan kuma barista at law. Muna fata Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To kaga shi tun a can ya watsar da bokon, ya canza layi, ya miƙe straight a harkar addini, mu kuma muna taɓa boko. Allah ta'ala ya sanya wa rayuwar albarka. Wataƙila in akwai abin da zan faɗi ba zai wuce ƙarin ƙarfafawa akan ku riƙe wannan karatun hannu biyu ba. Dama kuka samu, mutane kuna gani daga ƙasashe daban-daban da ake magana da Hausa, ba wai jihohi da yawa ba, suna sha'awar wannan karatun, suna bibiya saboda falala da fa'idoji da suke cikin karatun da nusarwa da ke cikin karatun. Babban abin da wato yake da muhimmanci shine a matsayinmu na musulmi, musamman matasa, in ka duba cikin masallacin nan kusan dukkan matasa za ka gani, mazaunan ba su fi ɗaya ko biyu ba nake hangowa, kowa matashi ne. A lokacin da ake rayuwar, wato wanda ana mataki marhalar rayuwa wanda a nan ake iya saita rayuwa ko kuma a lalata ta. A lokacin da wato matashi kana, lokacin da kake matashi, lokacin ne za ka yi wa kanka tsarin wace gudumawa za ka ba wa addinin Allah, wace gudumawa za ka ba wa kanka da danginka da al'ummar musulmi. Kar ka zama musulmi wanda baya tunanin wace gudumawa zai bayar wajen ci gaban al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadithin Anas ingantacce wanda Imam Ibn Majah ya ruwaito kuma Sheikh Albani ya sahaha shi, yake cewa wato a cikin hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa mutane kashi biyu.
Ya ce, inna minan nasi nasan mafatiha lil khairi maghaliqa lishar, wa inna minan nasi nasan mafatiha lisharri maghaliqa lil khair, fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi, wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa cikin mutane akwai wani nau'in mutane waɗanda su ɗin nan ki ne, mabuɗi ne na alkhairi, mabuɗai ne na ayyukan alkhairi masu yawa. Amma wasu kuma cikin mutane, wato bayan sun zama mabuɗan alkhairi, sannan kuma su ki ne na rufe ƙofar sharri, ma'ana kwaɗo ne, kwaɗuna ne ko na rufe ƙofar sharri. Ta hanyar su ana buɗe ayyukan alkhairi da yawa, suna gudanar da ayyukan alkhairi masu yawa, sannan kuma ta hanyar su ana toshe kafar sharri da yawa. Sai ce to wannan aji ɗaya na mutane kenan na hannun dama. Akwai kuma waɗanda mafatiha lishar, su ne masu jawo sharri, mabuɗan sharri ne, masu jawo wa al'umma fitina ne, sannan kuma at the same time su masu toshe kafar alheri. Kaga wannan su ne mutane ɗan sharri kenan, ko ba haka ba? Wannan kuma ɗan alkhairi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatuba liman ja'ala Allahu mafatih alkhairi ala yadayhi. Ya ce madalla, albishir, alheri ya kai wa aljanna ta tabbata ga wanda duk mutumin da duk ya zama Allah ta'ala ya sanya mabuɗin alkhairi a hannunsa. Ya ce kuma azaba bone ta tabbata ga mutumin da wato ya zama Allah ya sanya mabuɗin sharri a hannunsa. To a wannan lokaci da kake a marhala ta wato ta matashi, a lokacin ne zaka saita wa kanka, ka zaɓi ka zama mutum mai jawo alkhairi mai toshe sharri, ko mutum mai jawo sharri da toshe alkhairi. Don haka matasa, ‘yan uwa musulmi, yana da kyau kowa yi wa kansa faɗa, yi wa kansa tsari a rayuwa, ya ga meye ne. Ba wai maganar yanzu ana maganar kai abin da za ka amfani kanka ba ne kaɗai, ana maganar a matsayinka na matashin da musulunci zai yi alfahari da kai, ka zama mutumin da kana amfanan wasu ma ba kanka kaɗai ba. Kar ka zama wa mutane liability, ko ba haka ba? Ka zama wa mutane alaƙaƙai, kullum ana tunanin ya za a yi da kai. A tattalin arzikinka ka dogara da wani, allan baku allan karɓe, ko ba haka ba? A tunaninka bayi da seti, wato a harkar ka in magana kai shirme, ba ka amfanan kanka bare ka amfani wani. A'a, ka zama mutum mai seti, mutum mai manufa, mutum mai tunani, mutumin da yake amfani da dukkan abin da Allah ta'ala ya bashi wajen jawo wa al'umma khairi, wajen ƙoƙarin yaɗa addinin Allah. Ba irin mutumin da zai zama duk lokacin da aka gan shi an ga sharri na tahowa ba. Don haka ‘yan uwa, mu dage da wannan, shine saƙon da nake so na isar mana. Mu zama mutane waɗanda kullum idan Allah ya baka basira ne, idan Allah ya baka fasaha ne, idan Allah ya baka iya magana ne, idan Allah ya baka iya rubutu ne, idan kuɗi Allah ya baka, idan ilimi Allah ya baka, in iya turanci Allah ya baka, in followership Allah ya baka a social media, ko ba haka ba, idan karɓuwa Allah ta'ala ya baka, idan matsayi Allah ta'ala ya baka, duk abin da Allah ta'ala ya baka, ka yi amfani da shi a matsayin wata gada wacce ta hanyar ta za ka tsallaka ka taimaki addini, ka taimaki al'umma. Kar ka zama irin mutanen nan waɗanda duniyarsu ya damu da ita, sun damu da ita. Duk da cewa duniyar ma za ka samu ba wani dagewa suke yi a wajen neman ta ba, amma addininsu baya cikin lissafinsu. Ma balu dinika, ma balu dinika tarda an tudannisahu, wa inna thawbaka maghsulun min ad-danasi, tarju an-najata wa lam tasluk masalikaha, inna as-safinata la tajri ala al-yabis. Yace ma balu dinika, ya ce me matsalarka da addininka? Me ya dame ka ne? What is wrong with you that you don't care about your religion? Baka damu da addininka ba. Tarda an tudannisahu, ka yarda addininka yayi dauɗa, ka dauɗantar da addininka. Kana ji kana gani musulunci yana samun tasgaro ta hanyar da zaka iya ba da gudumawa ka hana wannan tasgaron, amma ba ruwanka. Kana ji kana gani za a iya fitowa a social media a zagi addininka, amma bai dame ka ba. Ko addini yana yin dauɗa, wasu suna kashe musulmi, Wasu suna zagin musulunci, wasu suna zuwa suna samun Hausawa, Maguzawa ko Fulani a daji, suna shigar da su addinin da ba na Allah ba, suna faɗin cewa suna ɗora su akan tafarkin cewa Allah na da ɗa, Allah na da ɗa ko Allah uku ne. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu ko wa takhiru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada. Amma ƴan uwanka kana gani ana zuwa ana shigar da su wancan addini, ba ruwanka. Tarda an tudannisahu, addini ba ruwanka yayi datti yayi dauda, duk matsalar da zai samu is not your own problem. Wa inna thawbaka maghsulun min ad-danas. Amma in rigarka ce kake tafiya, da za ka zo zama akan kujera saboda kayi wanki, kayi guga, ka fesa turare, idan rigarka ce wannan saboda tana da muhimmanci a wajenka, wani wurin da za ka zo zama bayan an goge an share, sai ka cire hankaci ka sha ka shimfiɗa sannan ka zauna, don kada datti ya taɓa maka bayan riga. In tafiya kake yi, wani ya ɗan watsa ƙasa, ƙura ta tashi, sai ka yi haka ka kaɗe. In wani zai fesa ma wani abu mara kyau taɓa riganka, sai ka wanke. Ma'ana dai, ma'ana in abin da ya shafe ka ne wannan, kai babu ka da problem. Ma balu dinika tarda an tudannisa wa inna thawbaka maghsulun min ad-danas. Wanda yake cewa: abunayya, inna min ar-rijali bahimatan fi surati ar-rajuli as-sami'i al-mubsiri, fatinun bi kulli musibatin fi malihi, wa idha usiba bi dinihi lam yash'uri. Abunayya, ya ce ya kai ɗana, yana wasiya, yana nasiha wa ɗansa, ya ce ka sani, inna minar rijali bahimatan, cikin mutane akwai waɗansu wanda dabbobi ne, tunaninsu da basiransu da fikirarsu da wayonsu irin na dabbobi ne. Fi suratin rajul sami'il mubsiri, in ka gansu kam a suransu mutum ne mai ji mai gani. Fatinun bi kulli musibatin fi malihi, a faɗake yake dangane da duk abin da zai shafi rayuwarsa, dukiyarsa, duniyarsa. Amma wa idza usiba bi dinihi lam yash'uri, duk abin da zai samu addininsa wannan bai dame shi ba. A kashe musulmi a Palestine ba matsalansa ba ne. A jefa wa bom a wajen ƴan uwansa da suke abin taro a Kaduna, wannan ba matsalansa ba ne. Kai, rabu da su, ƴan kaza ne, wani abin bid'a suke yi, ko ba haka ba? An kashe musulmi, wannan ba matsalansa ba ne. Ina fata an gane. An yi kaza a wuri kaza, an fito an yaƙi a musulmi, an ci mutuncin musulunci, wannan duk ba shine matsalansa. Shi dai me damuwansa? Kamar yadda muke ko komi ka gani na rayuwa na duniya, wannan muna da kula da shi, amma addini ana shigowa, kaga wasu suna shigowa suna raba takardu a cikin gari na tallan addinin su, ko ba haka ba? Kai baka cikin wanda kake tallan addinin ka. Amma da za ka ga mutum ya fito anininsa bai balla ba, sai an ce anininka, anininka, a balla masa, ko ba haka ba? Da mutum zai hau mashin ɗinsa, ka gan shi ya manta standansa, aka ji ana standa, standa, ko ba haka ba? Kowa zai ce standa, standa. Idan za ka fito ko sallah kai ka fito ka manta ka yi sujjada, goshinka da kowa ya ce malam kaɗai goshinka. Wato wannan kan mun damu mu gyara, amma idan saɓon Allah ake ba ma ruwan ba ruwan mu gyara, saboda addini wannan kes ɗin Ubangiji ne, ya je ya yi kayansa. Allah ya rufa mana asiri. Don haka ƴan uwa mu dage, kowa ya duba gwargwadon abin da Allah ta'ala ya bashi na dama, ka yi amfani da ita wajen taimakawa addinin Allah. Kullum garin Allah ya waye, ya zama akwai wani abu guda ɗaya da za ka yi wanda wannan banda farillan da Allah ya ɗora maka na sallah da sauran abubuwa, wannan za ka ce wani abu ne ba na farilla ba da za ka yi wanda komin ƙanƙantan gudumawa zai bayar wajen ci gaban addinin Allah. Magana ce za ka yi, post ne za ka yi a social media, wani ya taɓa addini ka kare. Saɓanin yadda muke yi, idan an taɓa mini wanda nake goyon baya a siyasa, kaga mutum yana ta zagi, yana ta maganganu, amma an taɓa addini wannan kuma ba ruwansa. In ya yi ƙoƙari ya yi dariya, ya ce kai wa'innan, ko ba haka ba? Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa. Kamar yadda aka ambata, mun zo taro ne na ƙungiyar ɗalibai musulmi, Muslim Student Society of Nigeria, wanda take yi Islamic Vacation Course wanda ake kira IVC, kuma ana yin sa wannan karon a jihar Bauchi. Mutane sun zo sama da 3,000 zuwa 4,000 waɗanda suka zo daga jihohin Arewa da Abuja. Kuma insha Allahu ana gabatar da lakcoci kamar yadda 'yan uwa suka sani. Ƙungiyar MSS ƙungiya ce wacce take mai amfani, mai albarka. An kafa ta a 1954, kuma babban abin da take yi kare addini, kare imani, ba da tarbiyya wa matasa da faɗa da munanan aƙidu da ake shigo da su ta ƙarƙashin ƙasa wajen wato a tura su cikin karatun da ake yi, a sa su a matsayin guba da aka sa shi cikin zuma. To.
To MSS tana wannan gwagwarmayan wajen wayar da kan addini da kare mutane daga munanan aƙidu na masu zagin sahabbai ne, aƙidu ne na irin musamman yanzu aƙidun atheism ko wanda suke nuna ba Allah da sauransu. Wannan ƙungiya alhamdulillahi tana ba da gudumawanta a wajen wannan. Muna fata Allah ya ƙara wannan gari mai albarka. Kuma mutanen da suka zo wannan taro suna jinjinawa mutanen Bauchi, sun gane cewa, sun gamsu cewa duk da cewa akwai wata 'yar tataɓarza tsakanin mutanen Bauchi da mutanen Gombe, cewa wane ne sarkin yaƙin sarkin musulmi, Yakubun Bauchi ne ko Buba Yero ne? To kowa dai ya yi yaƙi, ko ba haka ba? In wannan sarkin yaƙi ne, wannan wazirin yaƙi ne, ko ba haka ba? Sun ba da gudumawa, Allah ya musu rahama, Allah ya ƙara wa wannan jihohi albarka, Allah ya mana muwafaka. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ban sani ba ko to. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.